Bismillahirrahmanirrahim. Ƙullalliya kashi na 18. A ƙuffule Hajiya Babba ta miƙe tare da fuskantar Rumana. Rumana, mahaifiyarki kike faɗa ma wannan maganar? Anya kina cikin hankalinki kuwa? Cikin hankalina nake Hajiya, kaf gidan nan babu wanda ban ci azabar shi ba. Sun nuna mani tsana da kyara, bani da wanda nake jin daɗin shi a makaranta ni ko kuma cikin gida. Bani da aboki ko kuma ƙawa. Babu mai so na bare in ji sanyi. Ina yin kuka a lokacin da babu mai share mana hawaye. Shin Hajiya, yanzu kuma na yi aure na sai ki buƙaci kuma in zauna cikin gidan nan? Ko za ni rasa rayuwata ne, babu wanda ya isa ya raba ni da mijina. Rumana ta ƙarasa magana tare da kamo hannun Hassan. Na roƙe ki kada ki tafi ki bar mu. Wallahi muna son ki, muna kuma ƙaunar ki, babu wanda zai raba mu. Ba za mu bar ku ku yi nesa da mu ba. Bintu ta ƙarasa magana tana kuka. Lokaci ya ƙure mana, dole ne in tafi, zamana da ku ya zo ƙarshe. Sai wata rana Bintu. Tamkar an dasa dutse haka Hajiya ta kasa motsawa daga inda take, cike kuma da mamakin wannan maganganu na Rumana. A baya ta sha nusar da Ruƙayya ta kula da Rumana, amma a banza. Shin dama Ruƙayya fatali ta da abin da ta faɗa mata kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahaifin Rumana kifa kan shi yayi jikin hannun shi tare da kuma dulmiya cikin duniyar tunani. Ganin da gaske tafiyar za su yi ne yasa Alhaji na Mandi fisgo hannun Hassan tare da wanke shi da wani irin mari. Ashe kai mutumin banza ne, baka da hankali ne, baka san me kake yi ba. Diyar mutane zaka ja ku tafi ba tare da kuma an ɗaura muku aure ba. Shin zaman dadaro kake so ku je ku yi ne? Akan wannan al'amarin ina iya tsine maka fa. A zaburai Amar ya miƙe tare da zaunar da mahaifin Hassan ɗin yana mai bashi haƙuri. Turo ƙofar falon da aka yi ce ta mayar da hankulansu. Malam Baba ne ya kuma shigo tare da samun guri ya zauna ya fuskance su. Yawa malam, ƙara da Allah ya kawo ka, domin kuwa muna cikin wani mawuyacin hali. Abubuwa da dama sun faru. Amar ya ƙarasa maganar a gaggauce. Ina zaune wani yaro ya yi sallama da ni ya ce kana nema na, Malam Baba ya faɗa. Cike da mamaki suke kallon Malam Baba ɗin, to waye ya je ya kira shi bayan su dai sun san babu wanda suka aika ya kira shi ɗin? Ganin ba su da amsar wannan tambaya ya sa suka fara abin da ke gabansu, wato yi ma Malam Baba bayanin abin da ke faruwa daga farko har ƙarshe. Gaskiya na al'amari akwai rikitarwa matuƙa. Ya za a yi a ce wai yaran ku har sun yi aure ba ku sani ba? Abun mamakin ma shine yadda za su iya wai aure a cikin kwana ɗaya, cewar Malam Baba. Shine fa abin da ke matuƙar damun mu ya malam. Mafita kawai muke nema ido rufe, cewar mahaifin Ruƙayya. Mafita ɗaya ce, kada ku kuskura yaran nan su bar gurin nan ba tare da kun ɗaura auren su ba. Ita ce kawai mafita, domin Allah ne kaɗai san dabarar da ke cikin haka ɗin. Malam Baba ya ƙarasa magana tare da kallon iyayen yaran. Ba zai yiwu ba, ni na san Rumana ba ta cikin hayyacinta. Kada ku yi kuskuren ɗaura aurenta nan gaba, da hannunku kuma za ku warware shi. Rukayya ta ƙarasa magana tare da zubewa gaban mahaifin nata. Yaro yaro ne. Rukayya, abin da zan faɗa miki shine ki rungumi ƙaddara, domin kin ga duk abin da kika ga ya faru a gurin, babu shakka ke ce sila. Ke ce umul aba'isin faruwar shi, sakacinki shine ya ta haddasa faruwar komai. Da haka ki yi haƙuri, aure babu fashi sai an ɗaura shi da ma damar kuma Amar ya amince. Na amince, Amar ɗin ya faɗa. Kuka Rukayya ta fashe da shi domin ganin al'amarin take yi tamkar almara ko kuma mafarki. Kamar yadda addini ya tanadar haka Amar ɗin ya kira maƙwabtan shi kusan guda shida suka zama shaida. Mahaifin shi amma kuma bai samu damar zuwa ba sakamakon bai gari, amma kuma duk da haka dai Amar bai ɓata lokaci ba ya sanar da su halin da ake ciki. Alhamdulillah, an ɗaura auren Hassan na Mandi da kuma amaryar shi Rumana Bint Amar a kan sadaki ₦20,000. Kowa ka kalla fuskar shi babu yabo kuma babu fallasa, domin dai Allah ya gani ba za su kira wannan ƙullallen al'amari da abun farin ciki ba. Maganar Malam Baba ce ta dawo da su daga duniyar tunanin da suka lula. To alhamdulillah, ni na gama nawa, Ubangiji kuma ya bada zaman lafiya. Ku dage ku yi tsaye akan yaranku, sai an jima. Ya karasa magana tare da yin waje. Kiran shi su Amar ɗin suke yi, amma ina, har ya fice. Kada ya yi nisa. Amar, leƙa ka kira shi mana.
Da gudu gudu Amar ya fice, amma abun mamaki shine tamkar walƙiya babu Malam Baba a ƙofar gidan. Mamaki ne ya rufe Amar ganin wannan bakon al'amari daga fitowar mutum amma har ya ɓace mashi. Juyowa ya da nufin komawa cikin gidan. Malam Amar, dakata mana. Malam Baba ne ya faɗa yana ƙara matsuwa kusa da Amar ɗin. Yauwa Malam Baba, yanzu nake shirin bin bayan ka, Amar ya faɗa. Bin bayana kuma? Gani kaka kaka. To, gani gani na da kai yanzu na labari na samu na cewa an ɗaura auren ɗiyarka, zuwan da na yi na in maka alsa alkhairi ne. Ga lala haka Amar ɗin ya saki baki yana kallon Malam Baba cikin zallar mamaki. Me Malam Baba ke nufi da kuma waɗannan maganganun? Yanzu fa ya bar wurin nan, amma kuma yake nuna mani bai san wai da ɗaurin auren da shi ne kuma wanda ya ɗaura shi ba. Wannan wace irin ƙullalliya ce wai? Malam Amar, lafiya na ga kayi shiru? Malam Baba ne ya tambaya. Ba komai, biyo ni mu shiga dai daga ciki. A tare suka rankaya cikin gidan suna gaggaisawa. Malam, daga ɗaura aure kuma sai ka fice kamar mai wani babban uzuri, ko ban kwana fa ba mu yi da kai ba. Mahaifin Rukayya ne ya ƙarasa magana cikin fara'ar shi. Mamaki ne ya lulluɓe Malam Baba, don haka bai wani ƙauron baki bai fara magana. Wani aure ne kuma na ɗaura? Ni fa kun jefa ni cikin kogin tunani, ku fahimtar da ni mana. Hankalin mutanen da ke cikin falon ne ya dawo kan Malam Baba ganin irin maganar da yake yi. To in ba shi ba ne ba, waye ya zo ya ɗaura auren Rumana da Hassan? Wannan wace irin wai magana ce zai zo da ita bayan shi ne wanda kuma ya ɗaura wannan auren? Bayan Allah ku yi mani magana mana, ni fa kun sanya ni a cikin duhu, na rasa gane me ke faruwa. Malam Baba ne ya faɗa. Malam, kai ne fa wanda ya ɗaura auren Rumana da Hassan, ko minti ma 30 ba a yi ba, Amar ya faɗa. A firgice ya miƙe tare da furta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba ni ba ne. Duk yau ina gida kuma muna karatu da almajirai na. Ba ni ba ne ba, amma kuma waye zai yi siffa ta ya zo ya ɗaura wannan auren? Jin abin da Malam Baba ɗin ya faɗa ya sanya su miƙewa tare da furta, ba kai ba ne? A tare. Ganin ya ruɗe ne ya sanya su kwantar mashi da hankali tare da bashi labari tiryan tiryan na abin da ya faru daga farko har ƙarshe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas wannan al'amari akwai wata a ƙasa. Akwai wani ƙullallen al'amari da ke faruwa a tsakankaninku. Magana aure dai ya riga da ya ɗauru. Duk duniya babu mai iya kuma warware shi sai dai in Hassan ne ya sake ta. Malam Baba ya faɗa. Hakan na nufin wani ne ya yo siffarka ya zo ya ɗaura masa aure. Abin nan fa ya matuƙar bani mamaki tare da tayar min da hankali. Mahaifin Rukayya ya faɗa. Tun shigowar mutumin sam hankalina bai kwanta da shi ba. Na yi kokwanton maya aka ya zo ba tare da mun kira shi ba. Sai cewa ya wai mun aika wa yaro. Tun daga nan kuma na san akwai matsala. Amma ya ƙarasa magana cikin ruɗu. Yanzu dai me aukuwa ta riga ta auku. Babu abin da kuma ya rage sai mu tashi tsaye mu dage da addu'a domin lamarin nan akwai rikitarwa. Hajiya Babba ce ta faɗa tare da miƙewa. Insha Allahu za ni taya ku da addu'a tare da baku wasu magungunan da za su taimaka da yarda Allah kuma. Yana kaiwa nan suka yi bankwana ya fice abinsa. Amar da Rukayya, ku yi haƙuri ku ɗauki wannan aura a matsayin ƙaddara ko in ce jarabawa ce daga Allah. Ku yi ma yaranku fatan alkhairi a cikin zamansu, in ma kuma akwai wata ƙullalliya a ƙasa Ubangiji zai warware ta. Mahaifiyar Rukayya ɗin ta faɗa. Mahaifin Hassan ne ya fara jawabi. Wannan aure wani ɓoyayyen al'amari ne da mu kanmu ma ba mu sanya yake ba. Fatanmu dai shine Ubangiji ya sanya alkhairi a cikin shi. Ina so ku ɗauka Rumana za ta bar gidanku ne ta koma gidana domin ni ma matsayin mahaifinta nake tunda babanta abokina ne. Maganar kayan ɗaki da komai na hutar da ku, zan yi su ni a gurina Hassan da Rumana duk ɗaya suke a gurina. Na roƙe ku kada ku yi mata komai, duk ni zan yi. Godiya Amar ya yi ma abokin nashi domin kuwa ya san fiye da haka ma zai iya yi mashi domin Namadi mutum ne wanda kuma irin su a cikin mutane sun yi ƙaranci. Tamkar a fim, tana ji tana gani aka sa Rumana a mota bayan sun gama kuka ita da Bintu. Wannan wane irin aure ne babu dangin uwa bare na uba? Ya Allah ka shiga lamurra na, Allah na tuba. Rukayya ta fashi da kuka yayin da take kallon motar su Hassan na ficewa daga layin su. A gidan Alhaji na Madukuwa, Maimuna da Hindu ne zaune jigum-jigum, lokaci bayan lokaci suna share hawaye. Hindu ce ta ɗago kanta tare da kallon Maimuna da ke faman share hawaye. Yaya, kuka fa ba zai yi amfani mu da komai ba, face ƙarin wata damuwar. Yaya, mu tashi mu fita mu gani ko Allah zai sanya mu ga yaran nan da kanmu. Ki ga fa mahaifin nasu tun da ya fita har yanzu bai dawo ba. Hindu, idan mun fita ina za mu je? Batan ɗan mutum babban tashin hankali ne. In muka fita ba mu san kuma inda za mu je ba. Mu ƙara haƙuri mana mu gani mahaifin nasu ya dawo mu ji yadda za a yi. Ya Allah, ka bayyana mana da yaranmu. Maimuna ta ƙarasa maganar muryarta tana rawa. Amin ya Allah, Hindu ɗin ta amsa. Shiru ce ta ratsa kafin kuma su ji alamun tafiya a tsakar gidansu, sai kuma aka turo ƙofar. Mijinsu ne tare da Hassan da ke riƙe da hannun Rumana. Hindu da Maimuna ne a tare suka miƙe ta tare kuma da rirriƙe Hassan ɗin suna miƙa godiyarsu ga Allah. Ganin ba su lura ma da Rumanan ba ya sa Alhaji Namadi ce musu, kuna ta murnar ganin yaranku ko san ba kuma lura da surukarku ba. A tare suka juyo su biyan gaban kuma Maimuna ne yayi wani mummunar faɗuwa. Malam, wace ce wannan? Ina kuka samo ta har na ji kuma kana kiranta da surukar mu? Maimuna ta faɗa tare da kallon mijin nasu. Malam, ina Hussein? Na ga ban gan ku a tare ba. Hindu ta faɗa, yanzu dai ku bari mu yi sallah mu kuma watsa ruwa sai mu ci abinci. Za ni ba ku dukkanin amsoshinku. Hindu, ki kama Rumana ta yi wanka wurinki sai ki same mu falo. Babu wani musu haka Hindu ɗin ta kama hannun yarinyar suka shige ɗakinta. Sama hankalin Maimuna ma ya kasa kwanciya, abinda take tunani shine ina mijinsu ya samu wannan yarinyar kuma ina Husaini yake. Sirika fa na ji malam ya mace, me yake nufi da hakan? Ko dai shi ya ƙaro auren ba mu sani ba. A'a, malam ba zai taɓa ƙaro mana aure ba. Wata zuciya ta kuma tunatar da Maimuna ta wata tunatar da Maimuna ta tunatar da ita. Bayan sun ci abinci ne hankalinsu ya dawo jikinsu, nan Namadi ya dubi Maimuna ya fara magana. Misali a ce ɗanki ya yi aure ba tare da sanin ki ba, ya zaki? Namadi ya jefa Maimuna wannan tambayar. Tamkar allura ta tsunkule ta haka ta miƙe tsaye. Babu abin da zai hana ni in sallama shi. In haife shi ya je ya yi aure ba da wata kuma ba tare da sani na ba, kenan ban da ma amfani a gurin shi. Ta ƙarasa magana tana huci. Murmushi ya tare da dubar ta da kyau. To wannan da kike gani gefen Hassan matar shi ce, halak malak ta sunna. Ba Maimuna kaɗai ba, hatta Hindatu sai da ta girgiza da jin wannan maganar. Ban fahimce ka ba, kana nufin wannan ita ce matar Hassan? A yaushe ne ka yi auren baka da ba da sanin mu ba? Ashe ba mu ma da muhimmanci da daraja a wajenka. In dai ni na haife ka, ina so a yanzun nan ba sai ma an jima ba, ka rubuta mata sakinta har uku. Maimuna, baki da hankali ne? Ya sake ta akan wani dalili? Ashe baki da hankali ban sani ba. To ku buɗe kunnuwan ku baki ɗaya ku saurare ni, ku kuma saurari abin da babu kuma wanda ya isa ya sanya shi ya saki matar shi. Sannan ku saurare ni domin kuma jin yadda al'amarin ya faru. Na ya kwashe kaf abin da ya faru ya sanar da su. Fashewa da kuka Maimuna ta yi cike da tashin hankali. In dai ni na haifi Hassan, to dolensa sai ya saki yarinyar nan ko kuma in tsine mashi. Ki rufa mana baki, na mandir ya daka mata tsawa da ta tilasta mata ma haɗiye sauran maganar ta. Abin da baki sani ba shine akan maganar auren nan idan kika yi wasa ke naki auren zai iya datse shi, zan iya datse shi. A gigice suka dubi mijin nasu cike da zallar mamaki. Wayan na mandi ce ta fara ruri, da sauri ya ɗaga tare da yin sallama. Me kuka ce? Gani nan zuwa to. Ya kashe wayar a gaggauce ya fice daga gidan. To masu sauraro duka ina ga bari mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna.